A ranar da aka bani wannan mukami bani da mota hawa. Motar ofis ce nake da ita, kuma motar ofis ɗin nan in ya wuce ƙarfe 4 ina ajiye masu motarsa a ofis ne, in je in shiga mota tasi in isa gida. Kowa ya riga ya san haka. Ban san daɗi na kwanciya kan gado ba, kowa ya san tsarin rayuwata, kuma haka na taso, kuma tun da nake ban taɓa cin haram naira ɗaya ba a shekara 32 da na aikin gwamnati. Tsari ne wanda na kawo wanda yake kamar yadda na yi rantsuwa lokacin da aka bani wannan mukami, zan nuna misali na yadda ya kamata a riƙe amana na shugabanci. To shine na kawo misali. Akwai abubuwa guda uku da na fara yin su. Na farko, na yi bayanin ƙaddarorin duk da na mallaka a rayuwata, wato asset declaration. Na fito da shi kuma na ce 'yan jaridu da kowa yana shirye ya zo ya duba. Ai amfani da wannan ya zama mizani wanda za a riƙa kwatanta ni a duk shekarun da za su zo nan gaba. Sannan na biyu, shekara ɗaya kenan daidai da aka bani wannan mukami ban taɓa hawa motar gwamnati ba. Bayan ban taɓa hawa motar gwamnati ba, ban shiga gidan gwamnati ba. Abubuwa da dama na al'ada waɗanda suke ana ɗauka su kamar alfarma na ajiye su gefe guda, ban fara komai ba. Na uku kuma, na tattara al'ummar da nake shugabanci, na yi gargaɗin su akan riƙe gaskiya da amana. Musamman ma na kafa kwamiti na musamman wanda yake zai riƙa binciken abubuwan da nake yi. Na ba da dama cewa waɗannan kwamiti, 'yan kwamiti ɗin, kwamiti ne mai ƙarfi na mutum guda bakwai na su riƙa bincike na kuma su riƙa ba da rahoto kai tsaye ga hukumar binciken badakala ta EFCC da ICPC da DSS da Sufeta Janar na 'yan sanda da babban alƙalin alƙalai na Najeriya da ministan shari'a. Na ce a riƙa kai masu rahoto kai tsaye akan duk abin da nake yi. Kar a kuskura a bari in san abubuwan da suka binciko. Su riƙa yin wannan kuma kai tsaye ba don komai ba, domin ina roƙo a yi fara yi mana hisabi tun a duniya kafin mu mutu. Idan ka bari har sai ka mutu za a yi maka hisabi, to kana tunkarar hisabi wanda yake mafi zafi. Amma idan tun a duniya ya kasance ka samu wani laifi an hukunta ka a nan, to alfarma ce aka yi maka domin sassauci ko sauƙi ne ka samu akan abin da zai same ka a gobe kiyama. Shugabanci amana ne ba ganima ba. Allah kuma zai yi tambaye ka akan bayanin kowane sakan ɗaya da ka yi a rayuwarka akan kujera, ya ka riƙe wannan amana. To ba yanzu ne ni na fara rayuwa haka ba. Ni ne ɗaya ma'aikacin gwamnati wanda ɗaya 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 na shekara 32 ina aiki da gwamnati. A ranar da aka bani wannan mukami bani da mota hawa. Motar ofis ce nake da ita, kuma motar ofis ɗin nan in ya wuce ƙarfe 4 ina ajiye masu motarsa a ofis ne, in je in shiga mota tasi in isa gida. Kowa ya riga ya san haka. Ban san daɗi na kwanciya kan gado ba, kowa ya san tsarin rayuwata, kuma haka na taso, kuma tun da nake ban taɓa cin haram naira ɗaya ba a shekara 32 da na aikin gwamnati. Bayan nan kuma kowa ya riga ya san tsarin aikina. Takarda bata taɓa kwana ta kai wan shekare ba akan teburina ba tare da na sa hannu ta wuce gaban teburina ba. Wannan turba ce ta rayuwata, aƙida ce na samu kaina da daɗewa. Haka na taso a rayuwata, haka na taso na ɗauki kowane sakan na rayuwata a matsayin amana ce, kuma gobe kiyama zan yi bayani gaban mai duka. To wannan shine abin da na ɗauka. Bayan nan kuma idan muka ɗauki tsarin mulkin Najeriya, sashi na 15 sakin sashi na 5 ya ɗora wajibci akan kowane jami'in gwamnati ya yaƙi cin hanci da rashawa, kuma ya yaƙi yin amfani da kujera domin ya gina kanshi. Babban abin da ɗan adam ya ƙi a zamanin yanzu shine canji. Canji shine wanda mutum bai so, kuma na gaya masu kowa ya ja layi. Duk abin da kuka yi baya ba ruwana da shi, ba aiki na ba ne in bincika. Amma daga ranar da na zo, musamman ranar da aka rantsar da ni, to kowa ya yi taitayin shi, kowa ya gyara. In ka ga ban diran ma wata badakala ba, to ba a kawo wannan ƙorafin a gabana ba. Amma idan an kawo, to wajibi ne, dole ne a kaina sai na yi bincika kuma sai na yi zazzafan hukunci. Idan ka je ana Turawa suna cewa wai a riƙa tausaya ma shugaban mulki, a riƙa tausaya ma hukunci, wato shi kanshi wannan tauye mudu ne.
To temper justice with mercy tauye mudu ne. Abinda doka ta ce shine ka duba daidai da hurumin menene laifi, daidai da girman shi, daidai ruwa daidai kurtsi, ka aiwatar da shi. Ko da wannan hukuncin zai shafe ka ne, ko da zai shafi wani wanda kake da sha'awa ko kake ƙauna ko kake da alaka da shi. Wannan shine gaskiya, shine abin da ya kamata. Kuma na gaya musu, na yi musu jawabi cewa duk wanda ya san ba zai iya wannan tafiya ba, to ya koma gefe guda ya tsaya ya ba da takardar murabus.